Ina tsaron yake? Dan ba a kama uwarka ba, ko kuma dan ba a kama ubanka ba? Hala, maganar gaskiya ne fa. Da an kama uwar shi tana hannu, ai ya san cewa babu tsaron. Amma tunda ba uwar shi aka kama ba, bari ya fito yawa mutane rasar kunya. Kuma ga mutum har sunansa yake jinginawa da sunan Allah, har sunansa yake jinginawa da sunan Allah mabuwayi. Za ka tarar da shi wallahi. Duk wani azzalumi zai koma wajen Allah. Ina Fir'auna? Ina Namarus? Ina Karo ne yake? Ina wanda ya da'awar Allahntaka saboda mulkin da ya samu, yana da fada, ya ce shi Allah ne? Ina yake? Kai ma za ka tafi. Kuma duk waɗannan azzalumai wallahi sai Allah ya gurfanar da su. Yau mai adu zalimu ala yadai, ranar da azzalumi zai ciza ɗan yatsa, in ji Allah, ya kulu ya laitani, yana cewa kai tona, da ma ban riƙe wane ba. Ai duk masu maganar wane suka riƙe, ko wane suka riƙa suke masa kamfen, ko ba shi ba ne dai? Wallahi sai ka ciji ɗan yatsanka a gaban Allah ranar tashin alkiyama, kuma sai mun ganka insha Allah. Za ka cije ɗan yatsanka ka ce da ba ka yi ma wannan mutumin kamfen ba, wallahi sai ka yi wannan kukan. Alkiyama za ta tsaya kuma sai Allah ya nuna maka. Jinin ɗan adam ba wasa ba ne. Allah cewa karramna bani adama, wallahi na girmama ɗan adam. Maka dubi yadda aka yi ma wannan mata kisan gilla, malam, kisan gilla. Da aka kashe ma haƙura aka yi, amma fa ƙona ta fa aka yi fa jama'a, ƙona gawan ta fa aka yi. Wai wanda ya zo yana ma ba da haƙuri cewa ɗalibarsu ce, shi mashin ɗinsa aka ɗauka aka ɗora a kanta aka kunna musu wuta. Wai shi ma ya yi sa'a ba a haɗa da shi ba. Yanzu idan wani ɗan kudu ya zo yana rubutu yana cewa yan arewa dabbobi ne, me za ka ce? Za ka kare kanka? Da me za ka kare kanka? Ka taɓa gani inda jakuna suka taru sun kashe ɗan uwansu? Baka taɓa gani ba ko? To ga ƴan uwanka mutane sun yi abin da jakuna ba su taɓa yi ba. Ko ka taɓa gani inda karnuka suka haɗu suna cizon ɗan uwansu har sai da ya mutu? To ga ƴan uwanka nan waɗanda abin da karnuka ba su taɓa yi ba su sun yi. Kuma duk wanda ka tambaye su a cikinsu me aka ɗauka maka, ba abin da zai fara. Malam da ka zo ka raɗa mata sanda aka ɗanka aka ɗauka ko me naka ta ɗauka? Babu amsa, ba abin da aka ɗauka masa. Ka taɓa gani inda aladu suka taru? Kai ko kajin gidanka ka taɓa gani inda suka taru sai da suka kashe ɗan uwansu? To ga mutane sun yi abin da duk dabbobi ba sa yi. In wani ya yi rubutu daga kudu ko daga wani abu ya zagi 'yan arewa, sai me? Ba dai dabbancin kenan ba? Ai dabbancin kenan. Wannan halin ba na mutane ba ne, dabbobi ma ba sa yin wannan. Ya kamata a zamanto an same mu da tausayi. Kuma duk waɗanda aka gabatar ɗin nan za a gansu babu alamar hai'a mai kyau tattare da su. Kuma duk 'ya'yanmu ne aiko su ne. Ka haifa ka ƙi ka ba da tarbiyya, ka haifa ka ƙi ka ba da karatu, gwamnati ta talauta ka bayan da za ka yi talauci ta ko'ina. Sun kashe ƙasa, sun kashe ta. Babu ilimi kyauta, babu kiwon lafiya kyauta, babu wani abu, babu sana'a. Ina so ba in gaya muku, wallahi inda za a yi lissafi, za a tsaya a yi census ɗin yara yanzu, ire-iren waɗannan yaran wanda suke yawo a titi, ai mun sha faɗi cewa time bomb ne, mun sha faɗa. Gwamnatocin ne suka ce mu 'yan adawa ne saboda mun gaya musu wannan magana. Mun ce idan bomb ɗin ya tashi kowa zai rasa inda zai sa kansa. Yanzu ya fara nunawa. Tun baya ba muke wannan magana, shekara kusan 10 nan baya muke wannan maganar, amma ba a kula da mu ba. Gwamnati tana ce mana mu gardawa ne, ba mu san komai ba, turancin ma ba ji muke ba. Turanci shine kololuwa, da shi za a yi magana da Allah? Za ka gaya mana wannan? Kuma idan mun gaya ma abin da ya kamata shikenan sai ka ɗauki wannan gabar ka ɗora. An ce ba mu iya ba, ba mu san komai ba. To wannan shine yanzu abin da yake bin mutane. Idan ka kalle su ka san cewa babu wani abu, babu alamar hai'a mai kyau. So waɗannan 'yan siyasan su suke kashe ƙasar, ba sa yin abin da ya kamata. Yanzu ba ruwansu da wannan maganar, kawai ya za a yi. Wasu na can suna raba tutoci, Kamar tutar la ilaha illallah. Kuma wani dan an bashi tutar har da fitar daloli yana kari saboda mahaukaci ne shi. Ana kashe al'ummarka, al'ummarka jahila, al'ummarka ba ta da karatu, al'ummarka ba ta da kiwon lafiya, al'ummarka ba ta da tsaro. An baka tuta ba ta la ilaha illallah ba, kana cire daloli kana kari wa maroƙi. Asarar fata kai inda ta kai wallahi ma. To in wani ya yi rubutu ya ce dabbobi ne mu, sai me? Ba aikin dabbancin ba ne wannan? Ai ba hankali a ciki. Allah ka shirye mu, Allah sauke. Za mu ga yadda za a yi, tun da je an gurfana a kotu, sai mu ga yadda za a yi kuma, ko ba sai kowa jira ba. Yawa kai alkali za ka mutu, ko ba mu gaya maka ba za ka mutu. Ga suna an gabatar da su. Wallahi ka yi abin da duk in ka je wajen Allah za ka yi masa bayani. Kai ma sai ka yi ma Allah bayanin abin da ka yi. Ga sunan a gabanka. Kuma in baka sa ma an kama DPO wannan ba, ina gaba kai komai ba. Wannan shine wanda ya tura ai. Wataƙila da ba a fito da ita ba da an yi saving ɗin ranta. Amma kai ka ɗauko ta, na ga har hotonsu ake yawo da shi, gashi nan ya kamo ta. Ga wannan matar tana riƙewa, ta fisge hannunta ya jefar, ya tura ta, gata nan ku kashe. Wannan shine zai tsare mutane? Kuma har wani ɗan sanda zai fito ya magana a kansa wai yana neman ya kare shi. Amman yujadilullaha anhum yawmal qiyama. Ka gaya mun, in an je wajen Allah waye zai tsaya ya jayayya da Allah akan wannan? To shikenan, ku shirya, ku yi rubutu da wani prosecutor da wani wane ne, duk ku shirya ku je wajen Allah ku gaya masa baiwarsa ce aka kashe, halittarsa ce, musulma ce, mumina, baiwar Allah ita aka kashe. Ka je ka yi bayani a gun Allah. Na'am.